A masu kallon mu, barkanmu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. A halin yanzu muna ofishin kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, inda za mu tattauna da wani bawan Allah. Amma kafin nan, a masu kallon mu, idan ba ku mance ba, a makonni 2 da suka wuce zuwa 3, mun tattauna da wata dattijo a kimanin shekara 55 wadda ta kawo koke a wannan ofishi na hukumar kare haƙƙin ɗan adam cewa wasu bayan Allah sun mata ƙazahin, wasu bayan Allah sun mata ƙazahin cewa ita manya ce, wanda sanadiyar haka ya sa sun ka ba ta kashi. Bayan ba ta kashi da sun kai kuma suka jijji mata a jiki da kuma yi mata zindirar haihuwar mahaifiyarta. Wanda a wancan lokaci ta zo a wannan ofishi na hukumar kare haƙƙin ɗan adam domin a nemo mata kari akan wannan aika-aika da waɗannan maƙwabtanta suka mata. A wancan lokaci dai mun tattauna da ita, inda ta nuna irin abin da take so a mata da kuma irin ɓata mata sunan da sun yi a cikin gari, kasancewar tana kasuwanci, wanda sanadiyar haka bayan ta ɗan samu sauƙi, abincin ma da take na sayarwa al'umma yanzu ba sa sayan sa. To kasancewar mun tattauna da ita a wancan lokacin kuma mun ji daga bakinta, wanda bakin gwargwado ita wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam da ke garin Gusau ta iya wayanta na ganin cewa ta shiga ta fita domin ganin cewa ita wannan dattijuwa an bi mata kadinta, wanda alhamdulillahi an ci nasara wajen bi mata kadin nata, wanda alhamdulillahi yanzu har an kai ƙarshe, wanda ko ba komi dai dama dai maƙwabta ne suke tsakanin ita wannan baiwar Allah da su wannan baiwar Allah da tun kusan a farin rayuwarsu su ne suna tare, amma dai wannan abu ya zo ya faru. To bayan faruwar wannan abu da kuma sasantawa da an kai da kuma matsayin da aka kai, yanzu muna tare da wannan bawan Allah, wanda da farko za mu fara so mu san sunansa daga bakinsa da kuma matsayinsa, a matsayin da yake da shi a tsakanin waɗannan al'ummu. Malam, da farko za mu so ka fara gabatar mana da sunanka.
Injiniya Aminu.
Injiniya Aminu, ga ka a wannan ofishi, me ya kawo ka?
Na zo ne ban hankuri.
A kan me?
A madadina da yan uwana gaba ɗaya.
Saboda me ka zo ban haƙuri?
Akan ƙazahin da an kawo ta ɓoye Allah a gidanmu.
Ok, ƙazafin
Maita, kuma ba haka ba ne.
To ya kun kai kun ka tabbatar da cewa ba haka ba ne yanzu?
Saboda wanda aka tunanin an kama ɗin duk dai kowane ya samu lafiya, ga ba shi ba ne kenan misali.
To lokacin da an kaka ita tsohuwar ta shigo gidanku, ko akwai wani abu da kun gani a lokacin wanda ya sa kun kai zargin cewa ita manya ce?
Ba abin da mun gani.
To me kun ka ga jaririn da ta ɗauka ya yi?
To ga yadda suka ba da labari, jariri ya ɗan samu wani rikicewa haka. To haka kuma rikicewa kuma ba wata rikicewa ba ce, ta zazzaɓi ce.
To da kun ka je asibiti, kun je asibiti da yaron?
Ba a je asibiti ba.
Me kun ka mai to ya dawo cikin hayyaci?
An dai ba shi magani ya sha, Allah da kuma Allah ya ba shi lafiya.
To mutane da dama da ma iyalanta, kusa in ci wannan abu ya zama al'ada a ƙasar Hausa na cewa irin waɗannan matsalolin za ka ga cewa mutum wani abu har sai a ce wane maye ne, a ɗauki mataki irin wannan gari. Ku gare ku, wani irin darasi kun ka koya akan haka?
Darasi ne babba wanga, wanda mu muna faɗakar da kowa akan irin wagga matsala. Duk wanda ya ga irin wagga matsala in dai ta faru gare shi, to insha Allah rabbi ya ɗauki mataki tun da wuri, ba sai irin wagga ta faru ba.
Yawanci akwai irin cututtuka waɗanda ke sa idan mutum ya kamu da suwa, zazzaɓin cizon sauro na ɗaya daga cikinsu, waɗanda idan mutum ya kamu da su zai iya faɗuwa ta birgima yana kiran sunan wani. Ku ga ku ɗanɗan naku, ko akwai wani abu matara kama da haka wanda ya faru gare shi?
A'a.
Ma'ana shi yaron, maganin mene ne an ka bashi?
Maganin malaria, zazzaɓi.
To kenan haka yake nuna Kenan haka yake nuna Zazzaɓi ne kenan ya kama shi, shi yasa To wani kira za ka yi ga al'umma na cewa duk lokacin da sun haga irin waɗannan matsaloli su bar ɗaukar doka da hannunsu?
Zazzaɓi ne ya mashi nauyi, yauwa. Yauwa, eh. Zazzaɓi ne gaskiya. Ba maganar maita ba ce. Sai su kai ma hukuma tun da wuri.
Wani kira za ka yi gare su?
Misali. Al'umma. To yanzu kai
Dole dole ku tun da abun ya faru gare ku, ƙila kun ɗan jiya a jikinku.
Dole ai ƙwarai.
To kuma ƙila kun koyi wani abu wanda za ku yi kira da al'umma cewa duk lokacin da sun haga irin wannan abun su ɗauki wani mataki.
Insha Allah. Mataki, ɗauka mataki ga hannu ai ba ƙaramin abu ba ne aka cin abun. Illa ce ba ƙarama ba.
Yanzu kenan dai kana da tabbacin cewa ko mi ba ita waccan matar, muna so mu ji daga bakinka. Shin ita matar yanzu kuna ci gaba da ɗaukar ta manya ce ko kuma mene ƙazahi ne?
A ba mu ci gaba ɗaukar ta manya. Duk wanda ɗauki ta manya shi ɗauki ta manya, mu dai gaskiya mu ɗauki ta manya ba.
A to yanzu halin da ake ciki, a dama dattijon nan tana kasuwanci a nan cikin unguwarku, wanda sanadiyar wannan abu da ya faru a mutane da dama suna ci gaba da ƙaurace mata da kuma ƙin zuwa sai sana'arta. Tunda kun zo nan kun sanar da al'ummar duniya cewa ƙazafi ne kun kamata, ko in ce a akasi ne an ka samu, ba manya ɗin bace. To wani tabbaci za ku mana cewa za ku ci gaba da wayar da al'umma kawunan su cewa a ba manya bace, iyaka akasi ne aka samu tsakanin ku da su?
Yadda take sananna cikin shi, mu haka muke sanannu. Muna bayani akan kowa da kowa. Ni dai mun ce ba manya bace, inda al'amarin ya zo daga gidanmu, to mun ce ba manya bace, insha Allah kuma ba manya bace. Duk wanda ka san sana'a ta ci gaba da sayan sana'ar ta, insha Allah.
To wani kira za ka yi ga al'umma a na duk lokacin da sun haka irin waɗannan matsalolin sun taso a cikin al'umma na cewa su ɗaukar doka da hannunsu?
To kira na guda ne, Allah dai ya kare mu da haɗuwar irin wanga lamarin. Wanga lamarin ba mai daɗi ba ne ga kowa ma, don muka mu ji daɗin wanga lamari ba. Kuma Allah ya ƙara tsare gaba.
Amin summa amin. Na gode. A masu kallon mu, barkan mu da haka. A halin yanzu muna tare da shugaban wannan ƙungiya, ko mu ce hukuma, wanda za mu so mu ji daga gare shi. Da farko za mu so mu fara jin sunanka da kuma sunan wannan ƙungiya da kuke jagoranta a jihar Zamfara.
Assalamu alaikum. Na farko sunana Comrade Salisu Umar, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders Zamfara State, kuma chairman na Save the Common Zamfara State.
A wannan matsala ta wannan baiwar Allah wadda ta kawo koke wurin ku ta tada kura ƙwarai, musamman ko munan gare mu, to uwa uba gare ku. A bayan sun mata wannan aika-aika kuma abubuwan da sun faru sun faru, yanzu gare ku ya kun kalli wannan al'amari?
To dama dai ta malam bata wuce amin ba. Al'ada ce ta ɗan adam jiho wasu mutane da kalaman da ba su dace ba. Wannan ya zama gargaɗi ga ainihin mutanen Zamfara, ko kuma in ce mutanen Najeriya baki ɗai, su gane cewa idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Bai dace ba abin da an ka ce babu shiga Ƙur'ani, babu shiga shari'a, mutane su ƙirƙiro shi haka kawai don son rashin zama lafiya. Ka ga mutum don ya tsufa, ko kuwa ga mutum Allah ya canza mai wata kama, sai ka jehe shi da maye. Ni ina ganin ba daidai ba ne. Ko wani abu a riƙa aje shi bagiran da yake. Rashin aje abu bagiran da yake shi kasa ana samun matsaloli. Sulhu ba mu hana sulhu, dama zama ne muka yi mu. Ita Human Rights Defender, ko kuma in ce kungiyoyi masu zaman kansu, dama sun ta'allaka ne akan dialogue, akan sulhu. Jawo hankalin mutane a gwada musu mahimmancin zama lahiya, don ya yi komi daɗi. Hausawa na ɗan jifa shi da cewa zaman lahiya ya yi zama ɗan sarki. So ina kira ga ainihin al'umma da a zauna lahiya, a kuma kula da fitina kwana ta kai Allah ya la'anci mai tada ita. Wannan muna ƙara ba su gehen ita wannan ɓoye Allah da abin da ya riga ya gabata, kasancewa inda sun kai laihi sun gane laihi ne sun kai, kuma sun yi nadama, kuma sun ɗan ɗanɗana. To ina ƙara ba su haƙuri da wanda ya ji da wanda ya gani, saboda ta zama manuniya ga sauran mutanen duniya da cewa wannan al'amari irin shi ganganci ne ko kuskure, don ba kaddara ba ce. Assalamu alaikum.